Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kamar dai yadda mata a can suka yi yunƙuri na yin addu'o'i domin samun nasara ga ƙasarsu da samun haɗin kai ga ƙasarsu ta Nijar. Haka mazaje su ma ba a bar su a baya ba, inda suka zage dantse suka gudanar da addu'o'i da karatun Alƙur'ani domin samun mafita daga Allah Maɗaukakin Sarki. Taron ya gudana ne a jihar Dosso, inda ya samu halartar manya-manyan mutane, manya-manyan sojoji da manya-manyan CNSP da masu sarauta da dai sauransu. Taron addu'ar ya samu halartar gwamnan jihar ta Dosso da dai sauran manya-manyan ƙasar. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin Sarkin Zabarmawan Dosso, wanda shi ne jagora na gudanar da wannan addu'o'i, bayan dai da aka karanta Alƙur'ani mai girma, sannan aka gudanar da addu'o'i na ƙasa domin samar ma ƙasar salama da kwanciyar hankali ta fannin tsaro da fannin tattalin arziki. Aka yi mata addu'a a kan dukkanin wasu maƙiyanta da suke ƙoƙarin ganin sai sun ga bayanta, Allah ya yi musu maganin waɗannan ƙasashe. Haƙiƙa ƙasar ta Nijar ta kowane ɓangare, malamai da al'umman gari da kuma mata, muna ganin yadda suke hoɓɓasa wurin gudanar da addu'o'i na samun nasara ga tafiyar nan nasu da irin ci gaba da suke samu albarkacin addu'o'i da suke gudanarwa. Wannan yunƙuri na shirya addu'o'i ba shi ne karo na farko ba da muka fara kawo muku. A lokuta daban-daban a ƙasar, ranar Juma'a ne da ranakun da ba ma na Juma'a ba, ba kuma lokacin sallan Juma'a ba, sukan gudanar da irin waɗannan addu'o'i. Idan aka tunatar, sannan sai su gudanar da addu'o'in ta hanyar karanta Alƙur'ani da yin tawassali da shi, Allah ya biya musu buƙatun nasu. Ƙasar na samun ci gaba matuƙa, sannan kuma addu'a makamin mumini, don haka sun riƙe addu'a kuma suna da yaƙinin cewa za su samu nasara a kan abin da suka sa mawa a gaba. Ƙarshen.